Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Ibrahim Ka-Almasi Garba ne tare da Aisha Mu'azu da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na yammacin yau Litini 6 ga watan Nuwamba. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanun labarai.
To Ibrahim, ana sa ran cewa mataimakin gwamnatin China He zai kawo ziyara, wato ziyarar wuni 2 Amurka cikin wannan makon. Ukraine ta buƙaci ƙarin tallafi daga Amurka. Sannan an kashe sama da mutane 20 a jiya Lahadi bayan wani harin da aka kai wata kasuwa a babban birnin Khartoum.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa wasu 'yan bindiga da ake kyautata zaton 'yan Boko Haram ne sun kashe manoma akalla 11 jiya a jihar Borno Najeriya. To sai a mana aikin gafara. A jamhuriyar Nijar kuma, naɗe-naɗen sabbin jami'an yaƙi da cin hanci da rashawa da aka yi. Shin ana ganin ya samu gamsuwar ƙungiyoyin sa kai dangane da halin da ake ciki yanzu? To a biyo mu. Sannan idan mun kaɗa Kamaru, za a ji cewa ana fama da tsadar rayuwa kamar kowane yammacin ranar Litini. Yau ma muna tafa da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam wanda Babangida Jibrin ke gabatarwa, inda yau za a ji shirin zai kawo muku hirar Tijjani Muƙaddas, wani masanin ilimi, da Hauwa Sharif. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Sai suka sake yin gaba, suka je suka samu mutum shida.
Tuma sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Ga labaran duniya, mai karantawa Aisha Mu'azu. Ana sa ran cewa sakataren baitin malin Amurka Janet Yellen za ta karɓi bakoncin mataimakin shugaban gwamnatin China He Lifeng a wata ziyarar wuni 2 da ake sa ran zai kawo Amurka cikin wannan makon. Tattaunawar da jami'an gwamnatin biyu za su yi, wanda ake sa rai zai faru tsakanin ranar Alhamis da Juma'a a birnin San Francisco gabanin taron APEC, ya kasance na baya-bayan nan a jerin tattaunawa tsakanin jami'an Amurka da China da zummar tattauna zamar, wato zaman doya da manja tsakanin ƙasashen biyu masu ƙarfin tattalin arziki a duniya. Ana sa ran cewa Yellen za ta buƙaci haɗin kan He kan ƙalubalolin sauyin yanayi da sauran ƙalubaloli da suka addabi duniya. Sannan za su yi hakan ba tare da kawo bambance-bambancen kasuwanci ko kuma sauran batutuwa da ke tsakanin su cikin tattaunawar ba. Sanarwar da Baitul Malin ta fitar a yau Litinin game da tattaunawar da ake sa ran shugaba Joe Biden da Xi Jinping za su yi a makon gobe, wanda yake da alaƙa da taron na APEC. Yaƙin Rasha a Ukraine shine wato ya yi sanadiyar tashin farashin kayayyakin masarufi da kuma raguwar ayyukan more rayuwa a Rasha, a bisa wani rahoton leƙen asiri da ma'aikatar tsaron Birtaniya ta fitar. Farashin kayayyaki ya tashi da kaso 6% a watan Satumba a Rasha, wanda ya kasance a sakamakon hauhawar farashin kayan masarufi na yau da kullum kamar abinci da mai. Rahoton ya kuma gano cewa ya yiwu hauhawar farashin kayayyakin zai yi tasiri a kan yadda gwamnatin ƙasar take kashe kuɗi da wato kuɗi da zai daɗa bayyana yadda Rasha take sake fasalin tattalin arzikinta domin ta yi iya ci gaba da yaƙin wanda ta baiwa fifiko akan komai. A bisa sanarwar, ya iya yiwuwa hauhawar farashin kayayyakin ya yi tasiri kan kuɗin ruwan da za a ɗora wato wa 'yan Rasha masu neman rance, sannan zai yi tasiri kan kuɗin ruwan da gwamnatin Rasha za ta biya kan basussukan da ake binta. An kashe sama da mutane 20 a jiya Lahadi bayan da wani wato bayan wani hari da aka kai wata kasuwa a wata unguwa a babban birnin ƙasar Khartoum, a wani mummunar harin baya-bayan nan a rikicin da aka fara tun watan Afrilu na bana tsakanin dakarun sojin Sudan da ke ƙarƙashin shugaban sojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan da mataimakinsa a da Muhammad Hamdan Daglo mai jagorantar dakarun mayaƙan RSF. Sanarwar da kwamitin lauyoyi masu goyon bayan demokuraɗiyya fitar ya ce.
Wato harin ta auka kasuwar da ke Omdurman a yayin wata artabu tsakanin ɓangarorin biyu. A ranar Asabar, wata majiyar likitoci ta ce wannan harin da ya auku a gidajen mutane ya kashe akalla fararen hula 15. An yi ta afkawa Omdurman a musayar wuta tsakanin ɓangarorin biyu. Mutane sama da 10,000 aka kashe a rikicin na Sudan ya zuwa yanzu, a bisa rahoton Armed Conflict Location and Event Data Project. To, ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu jihar Borno arewacin Najeriya, inda wasu 'yan bindiga da ake kyautata zaton 'yan Boko Haram ne suka kashe wasu manoma 11 jiya Lahadi a ƙaramar hukumar Mafa saboda zargin sun gayyato musu sojoji a maimakon biyan harajin da suka ƙaƙaba musu, zargin da manoman suka ƙaryata. Haruna Dauda, gare ka.
Waɗannan manoma dai sun gamu da ajalinsu ne sakamakon wani yankan haraji da yayan ƙungiyar Boko Haram suka yi su da kuma suka yi garkuwa da su. Wannan bisani suka dinga yi masu yankan rago a wurare daban-daban har lahira, da kuma har ya tashi jimilar mutum 11 da kuma aka raunata mutum guda wanda yanzu haka ke asibiti a kwance. Ko a shekarar 2020 sai da yayan ƙungiyar Boko Haram din suka kashe mutane 43 a wannan ƙauye da ke Zabarmari, da kuma aka yi wa yankan rago a wancan lokaci. Dukkanin mutanen wannan ƙauye dai manoma ne da suka shahara wajen noman shinkafa da kuma kamun kifi, wanda wani shugaban manoma shinkafan ya shaida min cewa su dai sun sha fuskantar barazana yayan ƙungiyar Boko Haram din, kuma an daɗe ana ɗora musu irin wannan haraji da kuma sukan biya su fanshi yan uwansu, amma wannan karan ya kai har ga kisan yan uwan nasu da jimillar sai ya tashi 11. Tashi daga wannan ƙauye dai na garin Zabarmari, gari ne da ya tasan ma kusan kilomita 15 zuwa garin Maiduguri, da yanzu haka suke fuskantar ƙalubalen matsala na tsaro. Wannan batu dai na tsaro a iya cewa ya iya dawowa sabuwa fil, wanda ko a jiya a karamar hukumar Baman wasu da ake zaton yayan ƙungiyar Boko Haram ne sun tafi da wasu mutane guda uku yayin da suka hallaka wani mutum guda sakamakon harbi da suka yi masa. Rahotanni dai na nuna da cewa waɗannan mutane dai dukkanin su guda huɗu an same su ne a gonar su yayin da suke girbe amfanin gona, wanda rundunar 'yan sandan jihar Borno ta ce tana nan tana bincike akan waɗannan abubuwan da ke faruwa, kuma nan ba da jimawa ba za ta yi wa manema labarai bayani game da aukuwar lamarin. Tuni dai kwamishinan 'yan sandan jihar Borno Alhaji Muhammad Yusuf ya isa wannan wuri na ganewa idanunsa a kuma wannan lamari. Shi ko Malam Yusuf Muhammad shi da mun cewa
Eh, sun kama mutanen mu sun yi garkuwa da ta dora mai naira 600,000.
Dubu nawa?
600,000. To shine kuma aka zo dai abun bai yiwu ba har ya kai ga suka ce dai ba su 120,000. To shine garin kai wannan kuɗin ne, to kuma sai akwai wasu 'yan Boko Haram da suke kiran kansu ISIS.
A suke kiran kansu ne?
Sun ke kiran kansu ISIS.
Ok.
Eh, to shine a lokacin aka musu wannan abun, to su kuma waɗannan da suke tsallaken kudu kuma ga su sun zo. To a nan ne kuma suka haɗu ne sai suka yi wuta a tsakanin.
Haka.
Eh, to da suka yi wuta a tsakanin su, Allah da ikon su sai mutanen suka samu suka kuɓuta, su ma suka gudu.
Haka.
To shine da suka gudu sai jiya din suka zo suka ce wai an munafurce su, sojoji sun kai musu attack.
Haka.
Da aka ce musu ai ba sojoji ba ne, yan uwansu ne yan Boko Haram su ma suka kawo musu attack. Haka. Sai suka ce a'a, su ba su yadda ba, sojoji ne. To shine fa sai suka fara wannan abu. Ko wani yaro ana cikin Abubakar suka kashe shi. Suka soki ɗaya da wuka, Allah dai shi bai kare mai kwana ba, shi yanzu haka yana Eh, to sannan kuma bayan nan sai suka sake yin gaba, suka je suka samu mutum shida yan gida ɗaya ne.
Haka.
Suka yanka, suka yi gaba suka sake samun mutum huɗu suka yanka.
11 kenan ko?
11 kenan, eh. Sannan kuma yaron sun tabbatar mai can ma sun kashe mutane, can ma sun kashe mutane.
Wasu mazauna karamar hukumar Jere kenan da ke jihar Borno bayani game da yankan rago da aka yi ma wasu manoman shinkafa da kuma ke zaune a karamar hukumar Jere da ke jihar Borno, wanda shike wannan lamari ya auku ne a karamar hukumar Mafa. Haruna Dauda Biu, muryar Amurka daga Maiduguri a Najeriya.
To a gaida Haruna, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Aisha da ci gaban labaran duniya.
Wasu 'yan bindiga sun buɗe wuta akan wasu mutane da ke bacci a wani gari da ke yammacin Yawunde a sanyin safiyar yau Litinin, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutum 20 a cewar wani jami'in hukumar. Maharan sun kai harin kafin wayewar garin yau, kana suka bankawa gidaje wuta a Mamfe, a cewar shugaban wato gudanarwar yankin Manyo, garin da ke kudancin yammacin Kamaru wanda ke da ratar kilomita 50 da kan iyakar Najeriya. Jami'in ya sanar da kamfanin Reuters cewa an kwantar da mutane bakwai a asibiti, sannan jami'an tsaro suna nan suna lalube domin gano maharan. Ya zuwa yanzu babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin wannan harin na yau Litinin.
To a gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Wannan karan jamhuriyar Nijar muka nufa, inda aka yi naɗe-naɗen sabbin jami'an yaƙi da cin hanci da rashawa. To sai dai naɗe-naɗen ya janyo cece-kuce daga ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun 'yan ƙasa. Su labar ma gare ka.
Mutane kimanin 35 ne shugaban majalisar CNSP Janar Abdulrahman Tchiani ya naɗa a matsayin mabobin hukumar Kwaldef mai alhakin yaƙi da cin hanci da farautar mahandama dukiyar ƙasa. Sun hada da hafsoshin sha'anin tsaro 10 da farar hula 25 da suka hada da lauyoyi da alƙalai da masana tattalin arziki da kuma wasu 'yan fafutuka na ƙungiyoyi masu zaman kansu. Wannan wani matakin share fage ne a yunkurin da hukumomin mulkin soja suka sa gaba domin soma binciken almundahanar da ake zargin an tafka a zamanin gwamnatocin da suka gabata. A ra'ayin wani ɗan siyasa, Alhashi Asmanu Muhammadu, daga yanzu ana iya cewa kallo ya koma sama.
Yan farar hula sun yi ta cewa an yi sata, an yi kara, an yi itace, to suna yanzu adda yuka da nama cikin wannan bincike, su ci su binciko kuma su amso su maido. Sannan waɗanda ke zargin wane da wane, ina zaton za su ƙyale wannan kwamisiyon ta aikinta na bincike da tsaye da gaskiya da adalci.
Shugaban ƙungiyoyin farar hula na Réseau Espérance, Bashar Muhammad, wanda ya bayyana gamsuwa da kwarewar da dama daga cikin jami'an hukumar ta Kwaldef, na da shakku kan cancantar wasunsu, domin yaƙi da cin hanci babbar magana ce da ke buƙatar sanin makamar aiki, in ji shi.
Aiki ne wanda yake buƙatar sanin shari'a, yake buƙatar sanin yadda ake karɓar haraji da sauransu, kenan fiscalité, kuma yake buƙatar sanin harkar duwan da sauransu, kuma yake buƙatar sani na musamman na tunguma mudahana da dukiyar jama'a. To magana gaskiya, akwai wanda ba su da wannan horon, kuma ina ganin ba za su iya kawo kallo ba wajen wannan. Shi kawo cikin rikon ƙarya muke, ya kamata ya kasance duk ayyukan da za a tafiya da su ya zamanto an yi su bisa kan gaskiya, an yi su bisa kan shari'a, a kwato dukiyar jama'a.
Samun nasarori a ayyukan wannan hukuma abu ne da ya danganta da wasu muhimman matakai da ya kamata a ɗauka tun yanzu.
Na farko, dokoki na musamman wanda yake ba shi dama ya yi aiki ba tare da taka birki daga wani wuri ko daga wasu. Na biyu, ya kasance kai kanka mai ɗiyauci ne kuma kowa ya yarda da haka nan. Kenan ba za a iya tunguma ka ba da wata rashawa da cin hanci. Sannan na ƙarshe, kayayyakin aiki kamar da abubuwan da ya kamata na kai da kawowa da kuma albashinsu da sauransu.
A nan gaba ne mambobin hukumar ta Kwaldef za su yi rantsuwar kama aiki, ko da yake kawo yanzu ba a tsayar da rana ba a hukunce. Yaƙi da cin hanci a Nijar wani abu ne da a baya ya zame wa gwamnatoci ƙarfan kafa, sakamakon yadda jam'iyyun siyasa ke fakewa da ƙawance don kare mukarrabansu daga dukkan wani yunkurin masharanta. Saboda haka 'yan ƙasa ke fatan ganin a irin wannan lokaci na gwamnatin riƙon ƙwarya mahukunta za su kwatanta yi wa tufka hanci. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Suleiman. Daga jamhuriyar Nijar kuma bari mu kaɗa jamhuriyar Kamaru, inda tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayan masarufi ke addabar jama'a. Tuni dai hukumomin ƙasar suka shiga kiraye-kirayen 'yan kasuwa da su rage farashi. Maimunatu Sadu, gare ki.
A halin yanzu a ƙasar Kamaru kayan masarufi sun yi tashin goron zabi. Sakamakon haka ministan kasuwanci Luc Magloire Mbarga Atangana ya yi kira ta hanyar wasiƙa ga 'yan kasuwa, musamman waɗanda suke kula da waɗannan ɓangarorin na sayar da kayayyakin masarufi kamar shinkafa, kwai, burodi, kaji da wasu ɓangarorin daban kamar siminti, da su yi gaggawar saukar da farashi saboda saukar farashin wasu kayayyakin a kasuwar duniya. Sanin cewa a baya ana cewa shinkafa abincin talakawa ne, amma a halin yanzu kuwa al'ummar Kamaru na kokawa. Mu saurari wasu daga cikinsu.
La même période, le riz était abordable.
A bayan shinkafa na da rahusa, da akwai kofin shinkafa da ake sai da asifa 125, 150, 175. Amma wannan shekarar farashin ya yi tsanani. Kofin shinkafan da ake sai da asifa 125 ya zama 150, na 175 kuwa ya zama 200. Ya yi tsada sosai, akwai wahala.
L'année passée, à pareil moment, le tas de
Albasar da muke saya a dala 500 a shekarar da ta gabata, wannan shekara jaka muke saya. Farashin ya tashi sosai saboda masu sayar da albasar suka ce a shekarar da ta gabata suna sayan buhu a jaka 70, amma wannan shekarar suna sayan buhu ne a jaka 120.
Et c'est pas évident.
Haka zalika mun tuntuɓi masu sai da man abinci, ga bayani ɗaya daga cikinsu.
Actuellement, nous portons les bidons.
Yanzu dai muna ɗaukan jarkan mai a jaka 24,500, sannan muna ɗorawa a ƙananan jarkoki game da mabukata kamar masu gashin kifi da masu saye da sayarwa na abinci. Suna sayan na lita 1.5. A halin yanzu dai lita 1 ya zama jaka 1,400, lita 1.5 kuma ya zama jaka 1,900 ne. A halin yanzu dai lamarin ya fi ƙarfinmu.
Là où nous sommes, nous sommes dépassés.
Mai sai da kwai ma ya koka dangane da tsadar rayuwar. A baya muna sayan fakitin kwai a jaka 2,200 ko jaka 2,300, manyan kwai kuma ne yake tsada. Amma wannan shekarar kwai ya tashi ya zama jaka 2,700, wasu lokutan ma har jaka 2,800. Waɗanda muke saya a hannunsu sun ce ya danganta da ƙarancin masara a kasuwa, kuma kaji suna buƙatar masara sosai da ke ba su kuzarin samar da kwai. Babu kwai kuma wasu lokutan ma mabukata za su tambaya, idan muka faɗa musu farashi sai su juya su yi tafiyarsu. Mutane da dama suna danganta wannan lamarin sanadiyar bullar annobar COVID-19 da ya kunnu kai a ƙarshen shekara 2019 a ƙasar Kamaru. Sannan wasu kuma suna alakantawa da mamayar Rasha a Ukraine da farashin alkama ya yi tashin goron zabi. Maimunatu Sado, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Duwala a ƙasar Kamaru.
To a gaida Maimunatu, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so kuma za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa, himma da ƙwazo ƙoƙayen musulminku jama'a kiranmu nake bisa dagewa.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar ɗan Adam. Shirin namu na wannan mako ya tattauna ne da wani malami mai suna Tijjani Muqaddas, wanda ya kirkiro wata makaranta ta shaka tafi a unguwar Dukwa da ke kusa da birnin tarayyar Najeriya Abuja, wanda kuma a bana ƙasar Amurka ta zaɓe shi a ƙarƙashin wani shiri na Hubert H. Humphrey domin ziyartar ƙasar Amurka. A lokacin ziyarar tasa, Hauwa Sharif ta tattauna da shi game da abin da ya kawo shi Amurka da kuma ayyukan da yake na inganta ilimi a Najeriya. Da farko dai ta tambayi Malamin Tijjani Muqaddas tarihinsa kamar haka.
Na'am, a sunana Tijjani Muqaddas Hadeja, ni ne Kuma shugaban wannan shirin na makarantar Shaka Tafi a Najeriya, wato makarantar da ake ce mata Transit School Initiative, wanda take nan Abuja.
Na'am. To Malam Tijjani Muƙaddas, ga ka a Amurka. Ma iya jin me ya kawo ka shigowa Amurka?
Gaskiya ne, na shigo Amurka ne sabida halartar wani shiri da ake ce masa a shirin Herbert H. Humphrey program, wanda a hukumar Amurka, wato Department of US, US Department of State ta ɗauki nauyi. Wato shi wannan shiri na Humphrey Fellowship shiri ne wanda ita ƙasar Amurka ta ware shi domin karrama shugabanni a duniya. A duk shekara suna zaɓar shugabanni daga ƙasashe na duniya. Misali, a wannan shekara sun zaɓi shugabanni daga ƙasashe kusan 110 na duniya. To Allah ya sa kuma ni ne wanda aka zaɓa a Najeriya wanda zai halarci wannan shiri na Herbert H. Humphrey Fellowship Program a nan United States.
Na'am.
Na'am.
Gashi na ji ka ce mutane 110 ne daga ƙasashe 110. Kenan kana nufin kowace ƙasa cikin 110 nan mutum ɗaya ne ake zaɓa yake zuwa wannan shiri?
Gaskiya ne, kowace ƙasa ana zaɓar mutum ɗaya ne, suna duba wane ne a wannan ƙasar yake da wani aiki wanda al'ummarsa na wannan ƙasar suke amfana da wannan shiri da yake a wannan ƙasar. Misali, kamar yadda na ce, ni ne shugaban shiri na makarantar Shaka Tafi, makaranta ce da na ƙirƙire ta a Najeriya. Na ƙirƙiri wannan shiri ne domin tallafa wa yaran da ba sa zuwa makarantar boko. Kamar yadda hukumomi suke faɗa, a Najeriya akwai yara da yawansu ya kai miliyan 20 da ba sa zuwa makarantar boko, a wataƙila sabida talauci na iyayensu ko rashin gata ko kuma marayu ne ko 'yan gudun hijira da sauransu. Sai na ga meye zan yi domin tallafa waɗannan yara a garin da nake a nan Abuja. Shine na ƙirƙiri wannan makaranta, nake tara su waɗannan yaran a gu ɗaya, mu karantar da su kafin mu sa su a makarantu na gwamnati. Wani lokacin ma kuma sai mu fita mu nemo a masu kuɗi ko 'yan kasuwa ko kuma masu ƙungiyoyi masu zaman kansu su zo su tallafa wa yaran nan da ba sa zuwa makarantar boko, sannan sai mu sa su a makaranta. To hakan ne ya sa ita gwamnatin Amurka ta ga abin da nake yi, ta san cewa wannan abu ne na al'umma kuma abu ne da yake taimakawa al'umma, domin yin hakan yana rage a matsaloli da muke samu a cikin al'ummarmu, kamar irin matsala irin ta sace-sace da yara suke, da irin matsala irin ta faɗe, musamman ga su yara 'yan mata da sauransu. Sai ta ga wannan abin da nake abu ne da ya kamata ta karrama ni. To shine ta neme ni kuma ta bani wannan dama na zo Amurka domin halattar wannan shiri cikin 'yan uwana, zan ce, tunda duk wanda ya zo nan shi ma yana wakiltar ƙasarsa ne kuma shi ma shugaba ne.
Na'am, to da shike ka ce ga makasudin zuwanka yin wannan na ƙara ilimi akan ɓangaren ilimi kenan, abin da ka yi fice a kai ko?
Eh, gaskiya.
Muna iya cewa to ta yaya ka faro har ka samu a wannan dama da ka zo nan Amerika domin halartar wannan shiri da ake yi? Ka ce ka tattaro yara da ba sa zuwa makaranta nan garin Abuja. A cikin Abuja kenan, saboda mun san Abuja shine babban birnin a ƙasar Najeriya a yanzu. A cikin gari ne koko a ƙauyukan da ke kewaye da Abuja ne, koko yaya ka faro? Kuma makarantar nan gini ne ka kama haya ko dama kana da shi, ko gina makarantar, ko yaya ka fara haka fara tafiyar da wannan al'amarin ita wannan makaranta ta Shaka Tafi?
Eh, gaskiya ne. A lokacin da a COVID-19 ake ta fama da shirin COVID-19 kuma aka koma, to da yawa daga cikin yara sun fita daga makaranta. To kuma gunda nake zauna a Abuja ba wai cikin garin Abuja ba ne, irin gefen garin Abuja, zan iya ce a ƙauyukan Abuja akwai wata unguwa da ake ce mata Dakwa. To.
To ita da kwannan a kusa da Abuja take, kuma yawanci wanda suke zama a cikin wannan unguwar ma'aikata ne, ƙananan ma'aikata na cikin Abuja. To da yawa daga cikin iyaye a cikin wannan unguwar gaskiya yaran su da yawa ba sa zuwa makaranta, wasu yaran kuma sun fara zuwa, wasu kuma sun daina. To a dalilin haka ne da na gani in ka waye gari a unguwar nan sai ka gani yara da safe, maimakon yara su je makaranta sai ka gansu kawai suna ta yawo, duka sun zama 'yan baban bola. Akwai wani abu da ake cewa baban bola, yaro zai ɗau buhu yana ta yawo a cikin tituna, yana ta tsintar irin ledodi ne su roba da aka yi amfani da shi yana sawa a cikin buhu. To sai naga wannan abun fa matsala ne ga al'ummar mu, domin yaran na haka suke koyan irin sace-sace.
Na'am.
Misali in suka ga gida a buɗe kawai za su shiga ne, in sun ga murfin tukunya ne wani roba ne kawai za su ɗau su sa a cikin buhunsu. Su sai na ga ai wannan babbar matsala ce ga al'ummar mu.
To masu sauraro, ƙarshen shirin namu na wannan mako kenan, sai mako mai zuwa Allah ya da za mu ɗora kan wannan tattaunawa da Hauwa Sharif ta yi da Malam Tijjani Muqaddas a lokacin da ya ziyarci sashen Hausa na muryar Amurka da ke birnin Washington DC. A madadin Hauwa Sharif da kuma Julie Leather Gresham da ta ba da umarni da daidaita shirin, naku Baban Yaci ke cewa a huta lafiya sai wani makon.
Kan hakika ba da tangarɗa ba kan.
To a gaishe ka. Ga kaɗan kuma yanzu daga cikin ra'ayoyin da masu sauraronmu kan turo mana ta imel.
Ra'ayi na farko ra'ayinka ne Umar Ari Badai Adabam. Kace muna fatan wannan shari'a da ake gudana tsakanin 'yan takarar gwamna a jihar Kano. Fatanmu shine Ubangiji Allah ya baiwa mai gaskiya sa'a. Kuma muna kira ga al'ummar jihar Kano da su rungumi kowanne ne Allah ya kadara musu. Sai kuma ra'ayin Haruna Muhammad Katsina, shugaban ƙungiyar Muryar Jama'a. Kai ko cewa kake gwamnonin jihar Katsina da na Zamfara da na Sokoto da Neja game da jihar Kaduna, ya kamata ku haɗa ƙarfi da ƙarfe a wuri ɗaya domin ku kawar da duk wasu 'yan ta'adda da suke sacewa game da hallaka jama'a, duba da ganin yadda suke ci gaba da yaɗuwa a jihohinku. Ra'ayi na ƙarshe da lokaci zai ba mu damar karantowa yau ra'ayinka ne Hadari Musa Mai Yama. Kace a yau mun shigo wannan fili ne domin ku ba mu dama mu ƙara tunatar da shugaban Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu akan alkawalin da ya yi na buɗe wuraren ajiyar abinci mallakar gwamnati domin sayar da shi a farashi mai sauƙi domin talakawa su samu sauƙin wannan matsin tsadar rayuwa. Amma yanzu sama da watanni 4 ba wani labari, to muna ƙara tunatar da shi alkawali abin tambaya ne gobe kiyama. To ra'ayoyin da lokaci ya ba mu damar karantawa kenan yau, sai ku ci gaba da rubutowa sannan a hankali za mu riƙa karantawa.
To da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amman fa a taƙaice.
To Ibrahim, a taƙaice. Ana sa ran cewa sakataren baitul malin Amurka Janet Yellen za ta karɓi bakoncin mataimakin shugaban gwamnatin China He Lifeng a wata ziyarar wuni 2 da ake sa ran zai kawo Amurka cikin makon nan. Yakin Rasha a Ukraine shi ya yi sanadiyar tashin farashin kayan masarufi da kuma raguwar ayyukan more rayuwa a Rasha, a bisa wani rahoton leƙen asiri da ma'aikatar tsaron Birtaniya ta fitar. Farashin kayayyaki ya tashi da kaso 6 cikin wannan watan Satumba a Rasha, wanda ya kasance sakamakon hauhawar farashin kayan masarufi na yau da kullum kamar abinci da mai. An kashe sama da mutane 20 a jiya Lahadi bayan da wani hari, wato bayan wani hari a wata kasuwa a unguwar babban birnin ƙasar Khartoum, a wani mummunan harin baya-bayan nan a rikicin da aka fara tun watan Afrilun bana tsakanin dakarun sojin Sudan da ke ƙarƙashin shugabancin sojin, wato shugaban sojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan da mataimakinsa a da Muhammad Hamdan Daglo mai jagorantar dakarun mayaƙan RSF. Sanarwar da kwamitin lauyoyin masu goyon bayan demokuraɗiyya ya fitar ya ce harin ya auka kasuwar da ke Omdurman a yayin wata artabu tsakanin ɓangarorin biyu. Wasu 'yan bindiga sun buɗe wuta akan wasu mutane da ke bacci a wani gari da ke yammacin Yawunde da sanyin safiyar yau Litinin, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutum 20 a cewar wani jami'in hukumar yankin. Maharan sun kai harin kafin wayewar gari, kana suka bankawa gidajen mutane wuta a Mamfe, a cewar shugaban gudanarwar yankin Manyo.
Garin da ke kudancin yammacin Kamaru, wanda ke da ratar kilomita 50 da kan iyakar Najeriya.
To masu sauraro, da haka kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na yanzu, sai kuma a dakaci shirinmu na yau da gobe. Sannan idan Allah ya kai mu da dare, wato 9:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda daidai da ƙarfe 8:30 agogon GMT da Ghana, za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Aisha Mu'azu wadda ta taya ni gabatar da shirin da producer mu Julie Lazar Gresham da kuma injiniyan mu na yanzu Bill Andrend, ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke muku fata alheri. Wassalam.